Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai tambayoyi wanda yake ci algawata malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun ji karatu abin da ya shafi annabawa alaihi salatu wassalam. To kafin mu ji wannan karatun mun yi kusakurai da yawa akan abin da ya shafi janibin annabawa alaihi salatu wassalam. Ya ce yanzu tsoron wancan abin yana damun me mafita?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi karatun da aka yi mai ban tsoro ne. Tsoron kuwa shine duk wanda ya ƙudura wani abu da ya shafi annabi da ko da jahilci ba haka ya ƙudure ba, zai fada ne fiye huwati darakil asfali minan nari, cikin kwangwarmin ramin nan na rufin wuta na can ƙarƙashi zai fada. Shine abun tsoron. Sai yasa da aka faɗi wannan sai na ga hadisi salatin jawharatul kamali ba ƙaramin salati ba ne. So da duk da je ƙarshe ce salatan tu'arrifuna biha iyau. Kaga wannan sanin annabi shine fita kowa, wanda duk ya samu jahilci a kansa ya gudura wani abu Allah ba zai ƙyale shi ba. Abu ne mai nauyi. Kaga alƙali ya ɗin da ya zo ƙarshen ashafa, kaga abin da ya rufe da shi. Ta wanda duk ya taɓa jinin annabi alaihi salam izage shi inda ya san sharifi ne, ya ce jikinsa ya gaya masa sosai, a ɗaure shi tsawon shekaru masu yawa a kurkuku saboda ya taɓa daraja. Yau mutane suna kula da wannan, ba wanda ba za su zaga ba. Ce wani ya zo ya ce wai za a yi rantsuwa da daddare, ce bai yadda mace ta rantse da daddare ko ya sai na Abubakar ce. A'a, yaya haka? A ƙarshen a shafakke yaya suka ce ai wani malami ya yi wata kwaskwarima, ya yi kanikanci, shi wanda yake da ikon a lokacin ya ce wannan ba sunansa faƙihi ba, sunansa fasiki, ya kamata jikinsa ya gaya masa, ya kamata a ɗaure shi, ya keta alfarmarsa na Abubakar radiyallahu anhu. Wannan wauta muke ciki sosai. Ya hadisin da aka zo gaba ɗaya ni na ji tsoron kaina. Kowa kamata ya ji tsoron kansa akan abin da ya shafi wannan annabi mai tarin albarka. Roƙon da muke wa Allah ya kiyashe mu zamiya, ya kiyashe mu kuskure, ya kiyashe mu ganganci, ya kiyashe mu yi wa kai ta'adi. Allah ya ɗorar da mu akan alheri, ya sa mu gama akan alheri. Wannan shine abin da zan ce. Da suka ce ya za a yi, ai ƙofa Allah a buɗe take wajen tuba, kuma shine amfanin rai. Rayuwa babban rabo ce, don da yake da rai na zuwa makaranta zai ji abun da ba mai kyau ba sai ya gyara, amma da ya mutu akan haka ya mutu cikin fitina, kuma da ba zuwa makaranta zai rayu sakandami, ya mutu sakandami. Shine amfanin wannan. Allah ya mana gafara gaba gida, Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi. Ke cewa to algata malam dangane da ya ce kasuwanni idan aka zauna shi ma haka ake tattaunawa, sai a ce an yi abu, sai a ce ai annabuwa ne shi ma ai kaza ya same shi kaza, ce to wannan abubuwan yanzu shi mamaye cikin kasuwanni. To mutum canza wurin zaman zai yi na kasuwancin nasa gaba ɗaya, ko menene wanda zai zama shine ka fara wannan abu?
To shi dai ƙarancin ilimi shi ya jawo da kuma karin karɓar karatu a wajen masu ilimi. Amma an ka bi ta irin yadda wa'annan malaman suke magana da yadda malamanmu na nan Kano suke ta fassara, suna nuna mana cewa ba a kwatanta annabi alaihi da kai. Mutum ya ce ai in an ce ne talaka ne, annabi ma talaka ne, to wanda ya faɗi wannan to na a iya kashe shi a shari'a, domin ya ɗauka faɗa ya daidaita ta annabi alaihi. Duk abin da annabi yake da shi assalam, ba za ka ce in ai an yi kaza annabi ma kaza ba. Duk wannan da kita annabi ma an masa, an ɓata masa, ya yi haƙuri, to baka isa ka faɗi wannan ba. In mutum ya faɗa ka yi kuskure, sai dai ya ce an ɓata wa annabi alaihi salatu wassalam ya yi haƙuri, amma shi Allah ya ce mai koyi da shi akan wannan, to shine za ka kuɓuta. Amma in ka kwatanta kai ma za ka yi haƙuri don wannan, to an samu matsala. In shari'a za a je a tsefe sai mu tekun a ciki, in ba a yi masa ba kuma sai ya zo mutuwa zai ga kuskuren da yi. Ba a yi wa annabi da annabi alaihi ta kwatanta shi Da sauran annaba su ba a san a dinga yi, ba a so, saboda girman darajarsa da kuma darajar annaba alaihi salam, domin kar a je a samu tauye wani abu nasa alaihi salam ko nasu. Yasa ake hantara da yawa in an je karatu, in ana magana kan annabi alaihi salam ta ka tarabanna ake. Wanda ya karɓi karatu wajen malamai sai kankalinsa ya tashi, domin an zo magana mu'jizar annabi alaihi aka faɗi yana da kaza kaza, sai ka ji wai mai bayanin ya ce wai haka kake, kalma kai haka kake ya gama ɓanna kaf, ya ɓata ya ɓatar, wanda duk ya tafi haka ya cuce shi. To akwai wanda ya isa a gwama shi da annabi a kwatanta shi a yi muƙaranarsa a ce haka kake, waye shi? Rashin karatu ne ko kuma rashin ladabin huɗa da annabi alaihi salam, ba a yi masa haka alaihi salam. Haka mutane suna faɗar haka za su kashe kasuwanninsu ne. Allah jefa kasuwannin bala'o'i iri-iri su lalace, abubuwa da su rikici mutane, zuri'a ta lalace, sai wajen mutuwa mutum ya ga saɓanin abin da yake tsammani. Badalahu min Allah ma lam yakun yahtasibun, abin da bai taɓa tsammani ba zai gani. Ya kamata mutane su kira darajar nan ta annabi ta wuce yanda tunanin mutum yake. Allah ya zaɓe shi alayhi salam, kuma ba ya yi nufin ba zai sake maimaita irinsa ba alayhi salatu wassalam. Saboda haka ya kamata mu girmama wanda Allah ya zaɓa fiye da kowa, wanda Allah ya yarda da shi fiye da kowa, wanda Allah ya so shi fiye da kowa, wanda Allah ya kusanta shi fiye da kowa alayhi salatu. Wannan mai hattara a kansa alayhi salam. Mujina ne ya ce in ka taɓa jinin ba zai tsaya ba. Ya san Allah ya kiyaye. Girmama shi ake. Kaga Abbas radiyallahu anhu ai bakwansa ne, kanin mahaifinsa ne, dan uwan mahaifinsa kai zan ce, uba ɗaya. Amma da aka tambaye shi da kai da Annabi alaihi salamu waye girma wani, sai ce manzo Allah sama ya girme ni amma an riga haihuwa ta. Ko da kiyaye wannan darajar bai isa ya ce na girme shi ba, sai ce ya girme ni amma an riga haihuwa ta. Hankali ake alaihi salatu wassalam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wata tambaya dangane da salatu tasbihi. Ya ce algata malam, idan mutum zai yi sallar tasbihi da iyalinsa jam'i ya halatta a yi hakan? Kuma idan ya halatta a yi hakan, su ma za su dinga yin tasbihin ne ko in limamin ya ɗauke musu?
Nan ce ba zai halatta ba. Ai duk wata sallah in an ce za a yi jam'in ta ai ya halatta ba. In za su yi talata biyu shi da iyalinsa a gida za su iya ma. Amma kuma tasbihin za kowane zai tasbihin gwargwadon abu ne, amma shi ya gama dole ko su gama ba za su bi shi kawai. Haka ake. In kuwa ɗora su kowace ta nata ita kaɗai, si nasu ɗaya ya yi daidai, amma in yi su dan su saba shi kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Ya ce algata malam, a nusar da mu dangane da yin addu'a idan aka karanta abu na alkur'ani ko salati ga annabi alaihi salatu wasalam ko wani ambato na Allah tasbihi, sai an gama sai a yi addu'a, ko kuma addu'ar za a fara yi sannan sai kuma a karanta wani abu na alkur'ani?
Duk ɗaya ne. In kai sai daga gama karantawa sannan kai addu'a ka yi daidai, in kuma kai addu'ar sannan ka karanta ka yi daidai. Duk wanda kai inda a gurin Allah ne karɓaɓɓe ne. Sai dai kawai na fahimci tsakanin malaman Kano da na Zaria akwai bambanci. Su Zaria sai sun karanta abun sannan sai su yi addu'a. Mafi yawan Kano kuma faɗin addu'o'in suke, sai sun gama faɗa sai kuma sai a karanta kaza. Wannan duk daidai ne, duk wanda mutum ya an yi daidai.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.